Jamu yayi daidai da aya da Allah ya ce walau qatalakumul ladzina kafaru. Allah ya ce lawallawul adbara summa la yajiduna me waliyan wala nasira. Allah ya ce duk sanda kafirai suka taso za su yaƙe ku, Allah ta'ala ya ce lalle za su juya a guje, sannan ba za su taɓa samun wanda zai taimake su ba, sannan ba su da wato ainihin wanda zai zama majibincin su a ranar asar da kuka kama su. An fahimta? Shi yasa Allah da kansa ya faɗa wa aya yake cewa la yuqatilunakum jami'an illa bi fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Za ka ga kafir yana tsoron ya tunkari musulmi gaba da gaba, saboda musulmi na mishi kwarjini yana kuma jin tsoronsa. Yanzu za ga kafiri da bindiga da komai a hannunsa, amma da kai kabbara sai razana, da kai kabbara kai sai razana. An fahimta? Sannan idan muka duba bali sa sannan sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yanzu idan ka duba za ka ga cewa kafiran duniya ko da yaushe aqidar su ɗaya ce, ba za su taɓa yin bacci ba har sai sanda suka ga cewa sun danne wuyan musulmi. An fahimta? Shine duk wani shiri da suke yi, da duk wani makami da suke tarawa, da duk wani wato ainihin dabarbaru da suke, duk suna yin shi ne saboda wa? Su tabbatar da sun kai musulmi ƙasa. Yanzu idan ka duba abin da yake faruwa a nan ƙasar Palestine, Kudus, yanzu ana kan yaƙi ne. An fahimta? Wanda duk shekara duk shekara za ka ga cewa sai Isra'ila ta kai hari masallacin Kudus, kuma duk shekara kuma a watan Ramadana. Haka aka yi wancan shekarar, haka aka yi bariya, wannan shekarar ma musulmai na cikin ibada suka far musu a masallacin Kudus. To abin dai bai daɗi ba. Duniya duk tana kallo, kowa yana gani, duk kowa ya yi shiru. Ƙasar da ta tsaya tsayin daka dan ganin ta taka wa Isra'ila birki ita ce ƙasar Lebanon, wanda a wannan karan lalle Isra'ila bata kwasa da daɗi ba, wanda ana nan ana bugawa har yanzu. An fahimta? Muna roƙon Allah ya ba mu Falastinawa nasara a kansu. Allah ta'ala ka amintar da ƴan uwanmu musulmi a ƙasar Falastin da faɗin duniya baki ɗaya. Allah ka ba mu ƙasar Lebanon nasara. Allah ka haɗa gamayyan haɗin kan musulmi baki ɗaya wajen taimakon ƴan uwansu. Domin wannan yana tabbatar maka da cewa haka za a ci gaba da yi har zuwa sadda za a zo a yi yaƙi mai rabewa. An fahimta? Ba za a gushe ba ana lakata ma juna hanci, ba za a gushe ba ana yin tahdidi, ba za a gushe ba ana sa'insa da cacan baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai an zo an yi ta ta ƙare. Ranar da za a zo a buga ta da Bayahudi da musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta bishiya in Bayahudi ya ɓoye, sai bishiyar ta ayyana shi ta ce ga Bayahudi musulmi ka zo kai nasara a kansa. An fahimta? Wannan lokacin na nan na zuwa. Duk yanzu da kake ganin cewa za a je a kakaba musulmi takunkumi, a danne wuyansu, a hana su motsawa, duk duniya tana kallo kuma duk abin na faruwa, amma tare da haka musulman ake dangantawa da ta'addanci. Duk wannan abin da Isra'ila take, har yau babu wata ƙasa da ta ayyana ta a matsayin ƙasar ta'addanci. Daga sadda aka afka wa musulmi, aka ji musu, aka kwashe dukiyarsu, aka kashe na kashewa, duk wannan in dai waɗanda suka yi ba musulmi ba ne, ba ta'addanci ba ne. Sadda musulmin zai tashi ce zai rama, to shine kuma dan ta'adda. Haka duniya take. Sadda yanzu ake ta rikicin nan ta Ukraine tsakanin Rasha dawa, haka duniya ta yi ca ko ina ma, har da wasu wawaye ma da suke ma ba san ma me ke faruwa a duniya ba, da sunan su ma musulmai ne, kaza kaza kaza, ina supporting din kaza, ba na supporting din kaza. Duk duniya ta yi ca kowace. Yanzu kaga da yake su ake cutarwa, su suka fara kai harin, amma da ƙasar Lebanon ta mayar da martani, ta kai musu hari wanda ta yi musu ɓanna. Yanzu in ka duba duk ko ina media magana ake, Lebanon ta kai hari, Lebanon ta kai hari mai Isra'ila, sai mun rama, sai mun rama. Amma duk hare-haren da suke kaiwa Palestine da Kudus, duk ba wanda ya magana, duk ba wanda ya magana. Babu abin da zai kawo mai Falastinawa yanci har kafirai su daina su wayi gari suna jin tsoron mu, sai sadda muka ɗauki ƙadiyar Falastin, ƙadiyar Kudus, ƙadiyya ce ta addini, ba ƙadiyya ce ta ƙasa ba. Sai ran da aka wayi gari aka yi haka. Saboda wasu ɗauka suke ƙadiyya ce ta ƙasa. Ƙadiyar Kudus ba ƙadiyya ce ta ƙasa ba, ƙadiyya ce ta addini. Shekara da shekaru haka aka ta fama. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa hadisi yake cewa kar ku kai ziyara masallatayya in ba masallaci uku ba. Ba a naɗan guzuri a tafi kowane masallaci ba masallaci uku ba. Annabi ya ce Masjidul Haram, sannan Masjidun Nabawi, An fahimta? Masallacin Annabi da masallacin Harami. Sannan sai kuma Masjid al-Aqsa, sai masallacin Qudus. Wa'innan masallatan guda uku nan ne aka yarda musulmi ya je ziyara. Banda su kuma ba yadda ka je wani masallaci ka je kai ziyara ba. An fahimta? Kai ibada. To sai ya zamana cewa duk duniyar musulmi a yau sai ya zamana muna kai ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kai ziyara masallacin Harami aikin hajji, amma aka safa ana zuwa. Idan da duk musulman duniya suna cucurundo kamar da ake cucurundo a je hajji, a ji cucurundo a riƙa zuwa can wajen, zai sa kafirai su ji tsoron kai hare-hare masallacin, don sun san duk duniya musulmai yanzu idan suna wajen. An fahimta? To wannan sai zama rikici ne galiban ake yi tsakaninsu da Falastina. Duk ƙasashen musulmi duk sun zuba ido, duk abin da suke iya wa Isra'ila shine su gargaɗe su ce a kawo ƙarshen kai hare-haren. An fahimta? An kai harin nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. To amma har yanzu ya ƙasashen musulmi suna gargaɗin Isra'ila. A gargaɗin ko za a tsaya da fareti? An fahimta? Su gargaɗin suke yi. To amma yanzu wa sun fara gane cewa lalle har yanzu akwai mazaje, babu wanda suka kwanta dama, akwai mazaje har yanzu. Domin abin da ƙasar Lebanon ta yi a kwanan nan, a shekaran jiya da jiya, wannan ya raza da Isra'ila gagaya, ya razana ta. To saboda haka wannan yana daga cikin alƙawarin Allah, sayuhzamul jam'u, sannan me? Wai walluna dubur. Ba kowa ba ne su, ba kowa ba ne su. Saboda haka za a rusa taron su, sannan za su ranta a nakare su gudu. An fahimta? Wannan yana daga cikin ka'idar. Saboda haka muna addu'a a sa ƙasar Falastin cikin addu'a. Allah ya amintar da musulman wannan yanki. Allah ta'ala ka ba da, ka mayar da ƙarfi da iko na masallacin Qudus zuwa ga hannun musulmi. Allah ka take wuyan kafirai da Yahudawa baki ɗaya. Allah ya ce innal mujrimina fi dhalalin